Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau bari mu ɗan taɓa alli a siyasa. Ko shakka babu, dukkan wani magoyin bayan tafiyar Kwankwasiyya, to ya kamata a ce ya samu kansa a cikin yanayi na farin ciki da jin daɗi. Domin in dai siyasa lissafi ce, to ko shakka babu jagora Madugu lissafin siyasarsa yana tafiya daidai, kuma na tabbatar ba wayansa ba ne ko dabararsa, amanarsa, gaskiyarsa, yi da yake yi don al'umma, Allah ba zai taɓa wofantar da irin wa'innan ba. Duk wanda yake son ya ga bayan siyasa irin ta su Kwankwaso, to ko shakka babu ya ɗauki wani kaya wanda zai gajiyar da shi kuma ya kasa saukewa. Abu ɗaya ne zai raba shi da wannan wahalar, shine ya ajiye wata aƙida ta tsohuwar adawa, ƙiyayya, hassada ta babu gaira babu dalili, ya ajiye ta, ya zo ya fahimci cewa wannan bawan Allah a arewacin Najeriya, in ma baka ci Najeriya gaba ɗaya ba, ba ka da wani ɗan siyasa da ya kamata ka sa a gaba, ka riƙe shi, ka ringa jin cewa zai kai ka gaci, in ka ba shi amana zai cika. Wannan shine gaskiyar magana. Kowa ya ga ganawarsa da Tinubu a jiya a ƙasar Paris, wato Faransa ko? Wanda wannan ganawar tana nuna abubuwa kamar haka. Na farko, tana nuna cewa shi Tinubu, idan kai kana nan lungunku bugidaje da kai baka san waye Kwankwaso ba, kai a gurinka ba shi da amfani, ƙarya yake kaza. To yanzu ubanka a siyasar na can sama, Tinubun, ai ne dai ƙololuwarka a jam'iyyarka ko? Yana nuna ma cewa to shi ba mahaukaci ba ne, ya san waye Kwankwaso. Kai ka san dai wannan rubabban gwamnan da zai bar kujera, Tinubu ba zai iya ba shi awa 4 suna ganawa ba. Ba da wani amfani da zai mar. Dan ba da wannan darajar ko kima. Mutumin da kujerarsa ma sai su suka so kwata suka bashi. Ka gani? Tsakanin Tinubu da wannan mutumin, kamar in baka kuɗi nan ce ka je kai min aiki. Sai dai kai kai min godiya, ba wata godiya da zan ma ba za ka yi daraja a guna ba. Amma ka duba ka gani, tun kafin a je ko ina, shi Tinubun yanzu ya nuna maka kai da kake wata adawa a lungun ku baka da kokobo ya bakin ciki da hasada. Ya nuna maka kai baka da basira, Kwankwaso iya da amfani. Yanzu Tinubu ya nuna ma haka. Kaga yanzu sai magana za ka yi musu. Tunda mu muna gaya muku kuna cewa wani abu ake ba mu, to me ake ba mu? Mu waye ya san mu ba? Kawai gaskiyar muka kalla muke goyon bayanta, kuma za mu ci gaba da goyon bayan siyasar Kwankwaso. Abin ban sha'awa na farko shine, yanzu ka ɗauki a nan Kano, akwai waɗanda suke ta yaudarar waɗansu, wai mutanen Kano wayayyu masu ilimi da ake ganin ko da me ka zo an fika. Amma ku zama gidadawa saboda wasu kidahumai sun raina muku hankali. Mutum a yi zaɓe ya ci, amma wani shaya-shaya ya zo ya ringa ce muku ai wani is coming, ai wannan ba za a rantsar da shi ba, ai in an rantsar da shi ma ba zai shekara ba, a kotu za a karɓo a bamu. Kawai kana mutumin Kano a ce har yanzu waye baka bata nan gurin ba, ai abin kunya ne. Mutumin da ya ci sanatoci biyu a jiharsa ya faɗi ɗaya, duk wa'yancan biyun ka yadda ci suka yi, amma iya ƙuri'ar gwamnan kuma ka ce ba ta gaske ba ce. To ya aka yi wancan sanatocin tasu ta zama ta gaske? Mutumin da aka zo zaɓen 'yan majalisu na jiha ya samu kusan 2 bisa 3, duka ka yadda ƙuri'arsa ta gaske ce, amma ta gwamnan da aka yi a rumfa ɗaya ita ce baka yadda ta gaske ba ce. Ko ba ku fahimci gidadancin ba? To kaga wannan shine yake nuna masu ma irin wancan magana ba san abin da suke yi ba. Kwankwaso ɗan siyasa ne wanda na yadda ba zai rasa tashi buƙatar ba, amma in dai mun yadda cewa da baƙin ƙirin ƙwara baƙi-baƙi, to a 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya Kwankwaso ne mai dama-dama, idan ma ban ce man ma'asumi a siyasa ba. Ba ni da wani personal alaƙa da Kwankwaso ko wani na kusa da shi ko wani wanda muke tare da shi ko wani abun nan, ban taɓa ma haka na yi hannu da shi ko mun haɗa ido da shi ba. Amma dai in dai ni ɗan Kano ne, halattaccen ɗan Kano, kuma na san halacci, to lallai ya kamata in fito da damar da nake da ita na iya abin da zan iya yi in wayar da kan al'umma su fahimci waye Kwankwaso a siyasa. Kuma ba mu fara ba, ba mu fara komai ba.
Akan nuna tunda mu matasa ne yanzu muka higo siyasar, to ina tabbatar muku da cewa wannan siyasar ina jin kamar dan Kwankwaso kawai na higota. Kuma na tabbatar cewa waɗannan mutanen a jiya ba za su yi bacci lafiya ba. Dama na ji daɗi gwamna yana cewa so biyu ya taɓa ƙasa bacci. Ƙasa baccinsa na farko kaza, to na tabbatar akwai na jiya ya zama na uku. Na tabbatar jiya ba su yi bacci ba. Kuma ku da suke yaudarar ku, tun dama ku ba gaskiya kuke so ba, ai muna da shugaban ƙasa, ai in an je kotu kawai kwata za a ba mu. To yanzu Kwankwaso ya nuna muku cewa saman mata hice. Dan ina tabbatar maka da cewa ganawa Kwankwaso da Tinubu a jiya kaɗai tana hukuntar da cewa a saman ma har ya ture wa'annan rubabbun. Iya ganawa da Tinubu ta jiya kaɗai tana nuna cewa a saman ma ya ture wa'annan rubabbun marasa amfani wanda kujerar sama ya da kwatan musu. Me za ki da su?